الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم نعم، بسم الله، الحمد لله. Za mu ɗora akan karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad bin Arabi bin Sa'ih radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Na'am.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله النبي الكريم. فتحصل من هذا الذي ذكرناه عن هؤلاء الأئمة رضي الله عنهم.
Saboda haka sai ya zamo ya tabbata daga wannan abin da muka ambace shi daga wa'annan shugabanni radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya kare yadda a gare su.
أن رؤيته صلى الله عليه وسلم بعين الرأس في عالم الحس وما يتبعها من الأخذ عنه وسؤاله عما يعرض ومشاورته في الأمور ونحو ذلك، كل ذلك ممكن عقلا.
Yake yawwa, yake cewa don haka sai tabbata ga waɗannan shugabanni cewa ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama da idaniya na ka ido haka ƙuru-ƙuru a cikin wannan alam na hissi, shine na zahiri, da abin da yake bin wannan na abin da su malamai suka tabbatar da shi na yin karɓar wani abu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga abin da yake bujurowa, wani abu ya faru a tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, da kuma neman shawara ga shugaba da shugaba alaihi salatu wassalam a cikin dukkanin lamaruka da kuma makamancin wannan. To shine yake cewa dukkanin wannan abu ne wanda yake ja'izi, abu ne mai yiwuwa a hankalci,
ثابت نقلا.
kuma abu ne wanda yake matabbaci a naƙali. Yawwa, wannan ja'izi ne, abin da aka naƙalto da irin abubuwan da shi malam ya kawo a nan wajen, to abu ne wanda yake sabiti tabbatacce a hankalce da kuma abin da yake a naƙali, abu ne tabbatacce, ba abin da hankali bai kora wannan ba. Yawwa, sai dai shi wanda yake mai itirari, mai inkari, ya ga a hankalinsa a gaba zai yiwu ba. Yawwa, wannan kuma kaga ba abin izina ba ne, don abu ya saba hankalinka wannan ba shine ma'auni ba. Abin da ya saba wa shari'a shine shi ake dubawa, shine sai ya zama korarre ko. Yawwa, shari'a ita ce ma'auni a cikin komai, shari'a ita ce ma'auni. Sannan kuma wanda za su zo su auna abu a cikin mizani, akan a mizani na shari'a, cin abu ja'izi ne ko ba ja'izi ba ne, abu mai yiwuwa ne ko ba yiwuwa ba ne. Shi kuma kamar yadda kullum ake faɗa, ba aiki ne na kowa ba, shi ma kansa wannan aiki ne na malamai, aiki ne na masana. Yawwa.
لا مانع منه لمن أكرمه الله به من الأولياء.
Shi ne kaga faɗin Shehu Wali Umar a cikin Alfiyatul Ɗariƙi ko yake cewa fakana inkaruhu bi ɗabi'in wa ɗab'u la hukuma lahu fi shar'i. Yana magana akan masu inkari ga sha'anin auliya'u ko karama auliya'u ko ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa inkarin su ya kasance da ɗabi'a ne suke yin inkari. Sai ce wa ɗab'u la hukuma lahu fi shar'i, shi kuma abu a ɗabi'a, abu a kai in ka kore abu da ɗabi'a, wannan ba shi da hukunci a cikin shari'a, saboda ya saba ɗabi'arka. Ya za a yi haka yiwu? Ya za a yi an yi wa fati kuma a ce an ga mutum shi da wannan ya auna abin? Yawwa, to ba haka ba ne.
لا مانع منه لمن أكرمه الله به من الأولياء.
Ya ce babu wanda zai tsare wannan ga wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi da shi daga cikin waliyya. Allah ka girmama mu da wannan, Allah ka ba mu wannan abu, irin wannan abin da abu ne, da abu ne azizi.
آمين. آمين.
Haka Shehu yake faɗa. Yawwa, Shehu ya faɗa, ya faɗa, ya ce ganin shugaba a yanzu, a wannan zamaninsa ba Shehu, yan shekarun da suka wuce, a yanzu irin wannan ru'iyar iyaniya, ya ce to abu ne wanda yake mai wahala. Dan Shehu a nan wajen yake ce ma kusan, bai ce an rufe ƙofar ba, sai ya ce kusan an rufe ƙofar. Haka Shehu ya faɗa, kusan, bai ce an rufe, sai ya ce kusan.
To kaga wannan ya nuna kaɗan ne daga cikin auliya wa Allah yake ba su irin wannan. Har ya kawo misali a lokacin kita sai irin Shehu Tijjani. Yawa, ya ce irin su Shehu Abdulkadir Jilani, ya ce irin su Shehu Ibrahim, irin su Shehu Muhammadu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, da sai kaɗan daga cikin auliya'u, sai kuma shi shehin da muke magana a kansa ko. A to ai wannan ba abu ne ko aka baka labari ko wani ya ba mu labari ba, abu ne wanda gani muka yi ko kuma ana cewa gani ya kori ji, kuru-kuru mun gani, mun ga wannan ya tabbata ga shehi Shehu Aliyu Harazi, mun ga haka, wallahi mun gani kuru-kuru mun ga haka. Yawwa, a Madina mun ga haka ta tabbata gare shi, mun ga yana cikin ziyara, mun ga irin abin da ya faru na irin wannan ahwalin wanda za ka san cewa Allah ya masu, yana daga cikin bayan Allah da Allah ya musu kashafi da irin wannan. Yawwa, in baka zauna da wanda yake da abu ba ne sai kai inkarinsa, sai ka ce babu. Amma in ka zauna da wani, yanzu wani ka zo ka ce masa akwai miliyan 100 ma sai ma inkari, saboda angosu duk inda ya taso ya taso ne a cikin babu. Yawwa, amma wanda ya zauna da can rikakkun duk turliyoyin da aka faɗa sai ya ce akwai mai su, saboda ya zauna da mai su ko. Yawwa, ya yanzu mu biliyoyi da yawa ka faɗa ma ka ce akwai mai su, ko ni sai ma in kare in ce anya kuwa, saboda ba na tare da su masu kuɗin ba na tare da su, yasa an faɗa sai kai ta mamaki. Yawwa, to shi ma wannan haka ne, mun zauna da su rijalin. Yawwa, alhamdulillah mun gan su, tun aka zo aka faɗi ahwalin su sai mu ce a mun gani gurin wani. Na'am.
وهو من جملة كراماتهم المتفق على جواز وقوعها عند أهل السنة رضوان الله عليهم.
Yawwa, ya ce shi wannan ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin alamul hissi da ido kuru-kuru, ya ce yana daga cikin jimlar karamomin su waliyai wanda aka haɗu akan halaccin afkuwarta a gurin malaman sunna ridwanullahi alaihim.
لثبوت حياته صلى الله عليه وسلم كغيره من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام.
Saboda tabbatuwar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wasu wani shugaba daga cikin annabawa, tabbatuwar rayuwarsu bayan wafatinsu wannan abu ne wanda yake matabbaci. Yawwa, ko su annabawa rayayyu ne, to shahidai ma an ce rayayyu ne, balantana annabawa. Yawwa, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatun, haka Allah ya faɗa, kada ku ce musu matattu ne wanda aka sa cikin ɗaukaka addinin Allah. Allah ya ce kar ku ce musu matattu, bal ahya'un inda rabbihim, bari dai su rayayyu ne a gurin ubangijinsu. Can kuma ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, haka ne ko? Kada ka zaci su wanda aka kashe a cikin ɗaukaka addinin Allah, kada ka zace su wai matattu ne. Wannan fa haƙƙi ne fa na shahidai, ya kuma annabawa, ya kuma shugaban su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa, yanzu Sa'ad bin Mu'azin shugaban Ansarawa, kaga san da yi wa fati, kaga me aka ce? Cewa aka ce an masa fuka-fuki yana kewayawa a cikin a gidan aljanna. Yawa, kamar irin su wannan Ja'far bin Abi Talib, kaga wanda ya shahada a Mutata, kaga shi ma haka aka shugaba ya faɗa, ya ce an masa tsuntsu yana kewayawa, yawa, a gidan aljanna. Duk rayayyu ne. Yawa, amma kuma wannan bai hana in ka je inda aka yi makwacinsu ka buɗe ka ga jikinsu ba, sai ka ga jikinsu saboda ruhi ne. Shi ruhin ai yana nan a gurin Allah. Na'am, to su ku annabawa sun wuce na, sai su tasarrufi da jikin nasu da ruhin nasu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ga Annabi Musa inda al-Kasib al-Ahmar yana yin sallah a cikin kabarinsa a hadisin Muslimu. Sannan a daren Isra'i fa, bayan an gan shi a kabarinsa kuma aka je sama ta biyar ko ta shida, kuma sai aka gan shi Annabi Musa a can kuma ya yi wafati. Na'am.
ولثبوت الإذن لهم في الخروج من قبورهم.
Saboda kuma tabbatuwar izini gare su daga Ubangiji cikin fitowa daga cikin kabarin, sai su fito daga cikin kabarin su kewaya duk inda suke so. Su Allah ba su wannan uwar su annabawa.
والتصرف في العوالم العلوية والسفلية.
Kuma su yi tasarrufi a cikin awalim na ulwi da kuma alam wanda yake na sufuli, a can almala'ul a'la da kuma nan ƙasa, duk sai su yi tasarrufi a ciki.
بالدلائل القطعية القائمة تصريحا أو ضمنا من النصوص الشرعية.
Da dalilai da dalilai wanda suka yanke, wanda suka tsayayyu, wanda suka bayyanar da haka, da wanda kuma suka zo a cure daga cikin nasoshi na shari'a.
قال الجلال السيوطي.
Ya faɗa Imam shine Shehu Suyudi.
أول كتابه أنباء الأزكياء.
Ya faɗa a farkon littafinsa Anba'ul Azkiya'i li Hayatul Anbiya'i.
في حياة الأنبياء.
Na'am.
نعم. حياة النبي صلى الله عليه وسلم في قبره هو وسائر الأنبياء عليهم الصلاة والسلام معلومة عندنا علما قطعيا.
Hayatun Nabi. Huwa wasairul anbiya'i alaihimus salatu was ma'alu. Yake cewa Shehu Suyudi yake cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shabbakinsa da shi da ragowa annabawa alaihi salatu wassalam, wannan sananne ne a gurinmu, ilimi ƙaɗi wanda aka yanke da shi cewa rayuyu ne a cikin kabarkansu su annabawa.
لما قام عندنا من الأدلة على ذلك وتواترت به الأخبار.
Saboda abin da ya zamo a gurinmu na daga dalilai afsa wannan da kuma abin da labarai su ne a hadisu da asaru suka jeranta akan wannan. Yawwa, hadisin Ibnu Maja, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aksuru salata alayya fa inna salatakum tuqrabu alayya, ku yawaita yi min salati domin salatin ku ana kawo mun. To ka taba gani an kai wanda in dai mutum ya mutu ai ba za a kai ma abu ba ko? Manzo Allah sai ya ce tuqrabu alayya, ana bujuro min da salatin ku. Yawwa, kaga huwa hayyun fi qabrihi kenan. Sabai suka ce ya Rasulullahi wa ba'dal mauti, har bayan an koma ga Allah an wafati kuma ana kawo ma salatin mu kaga salatin mu? Sai ya ce wa ba'dal mauti fa inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i fa nabiyullahi hayyun yurzaqu. Allah ya haramta ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa, fa nabiyullahi, shi wannan annabi, annabin naku, annabin Allah, hayyun, sai ya ce rayi ne, yurzaku, Allah ne masa madadi, Allah ne masa baiwa, Allah ne masa baye baye. Yawwa, kuma kaga can a suna Abu Dawud kaga yake cewa da ya faɗi farlar Juma'a sai yake cewa fa aksiru salata alayya yawmul juma'ati fa inna salatakum tu'radu alayya. Yawwa, nan ma kaga shigen irin wannan hadisin shi. Yawwa, to haka dai a hadisi sun zo da yawa akan wannan. Yawwa, ga hadisin Nisa'i da yake cewa inna lillahi sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama. Akwai wanda Allah ya ajiye su a ban ƙasa, su kuma gaisuwa suke kawo mu. Yawwa, in ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi rahmatul barakatuh, sai su ce ya rasulullah, wane dan wane na waje kaza yana gaishe ka, wane dan wane na waje kaza yana gaishe ka. Yawwa, ga kuma aya alqur'ani ta zo kuma ta nassanta cewa ma bayan manzon Allah ko ya koma zuwa ga Allah ku dinga zuwa gurinsa, ku dinga tawassuli da shi, kuna neman gafara da shi gurin Allah. Yawwa, wannan aya ta cikin Ala Imrana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajidallaha tawwabar rahima. Na'am, to alhamdulillah.